Sannan ana son wannan tafiya sallar idi a ƙafa, sai inda abin da zai hana tafiya a ƙafa kamar nisa ko ta larura kuma. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in nasiha akan abin da ya shafi sallar idi. Sallar idi, a malamai sun yi fahimtoci daban-daban wajen hukuncinta. Wasu malaman sun ce sunna ce mai ƙarfi, wasu malaman sun ce fardu kifaya ce. An samu malaman ma da suke cewa fardu aini ce, amma dai abinda malamai yawanci suka fi tafiya fardu kifaya ce, cewar idan wasu cin musulmi suka je suka yi sun isarwa wasu, idan ku duk musulmi suka haɗu ba su yi sallar idi ba, to wannan duka sun yi laifi. Na daga cikin abin da malamai suke cewa ma malaman da suke cewa fardu ainin ce, suke cewa inda mutanen garin musulmi za su haɗu suke yi sallar idi za a iya yaƙar su. Amma dai suka malaman da suke cewa fardu kifaya ce suka ce saboda irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yin ta, haka sahabbai da suka biyo bayansa sun dawwama suna yin ta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mata da su fita wajen yin ta. Suka ce al'amarin da aka ga har an umarci mata bayan su ba a ahli na yin tarurruka irin wannan, amma sallar idi aka umarce su da su fita, kuma hadda ma ko da mai haila ta je, to wannan ya nuna lallai al'amarin sallar idi muhimmi ne. To kafin sallar idi, kamar yadda ya kama aka sani, a wannan sallar idin, wannan babbar sallah kenan da muke cewa, dama an saba da azkar wannan ake yi, zikiri da ake yawan ta yin sa tun daga sannan wata ya kama har zuwa mako ayyamu tashrik. To ana so dama ana ta zikiri, a ta zikiri, a ta zikiri har zuwa tafiya idi, ana ta zikiri, ana ta zikiri har zuwa sallar liman izo za a sallah, sannan ake yankewa da zikiri kafin a koma bayan an yi sallah na bayan sallar farilla a wannan sallar kenan ta sallar idin. Amma kafin nan ana so mutum ya tabbatar ya tanadi tufafi masu kyau, masu tsada, gwargwadon ikonsa, amma gwargwadon iko iya iyawarsa. In ɗinki zai to ɗinka mafi kyau, in koma ba ɗinki zai sake ba to tabbatar ya sa tufafi mafiya kyau. Sannan ranar sallah ya sannan kafin sallar dai ya tabbatar ya yi gyaran fuska, ya yanke farce da sauransu. Sannan ranar sallah ya wanka irin wankan da shari'a ta ce, kamar yadda na ce, ya sa tufafi mafiya kyau. Sannan ana so a wannan sallar mutum kada ya ci wani abu, musamman idan zai yi lahiya sai bayan ya dawo a wannan sallah. A ƙaramar sallah ne ake so a ci dabino wuturi kafin a tafi. Sannan ana son wannan sallah ita a yi ta ne a masallacin idi kamar yadda aka sani, ma'ana a bayan gari sallar idi, sai da wata larura kamar ta ruwa kuma kamancin haka, to shine zai sa a yi sallah a cikin masallaci. Sannan ana son wannan tafiya sallar idi a ƙafa, sai inda abin da zai hana tafiya a ƙafa kamar nisa ko ta larura kuma kamancin haka. Dan an fi so a tafi da ƙafa a dawo da ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Majah da sanadi ingantacce, yana fita ne zuwa sallar idi da ƙafa kuma ya dawo a ƙafa. Sannan a wannan sallar ana son maza da mata su tafi sallar idi kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, da hadisin Ummu Adiya ina tace an umarce mu da mu fita sallar idi maza da har ɗan mata har duka har masu haila, illa ce masu haila za su nisanci yin sallah ba za su yi sallah ba, ko kuma a wata ruwa su nisanci gurin sallah. Sannan a yawaita kabarbari, kabarbarin da aka saba na a wannan watan at-takbir mutlaq da kuma at-takbir muqayyad da ake yin su bayan sallah kowace farilla, a kula da su. Sannan kuma ana son mutum zai tafi a sallar idi ya canza hanya, hanyar da ka bi ka tafi to in ka tashi dawowa mutum ana so ya canza hanya. Sannan kuma ana yin sallar idi ne kamar yadda aka sani raka'a biyu. Idan liman ya zo daga zuwa sai a tada sallah, bayan an yi sallah sannan ake yin kuɗuba. Yana da kyau yan uwa, da yawa zaka ga a masallatai da yawa na idi, zaka ga daga an ce an yi assalaman nan zaka ga maza da mata abin zai baka mamaki, mutane ba sa saurara suna tafiya kuɗuba. Wato akwai abun wasuwa sosai ga sallar idi. Farko dai zaka ga da yawa a sallar idin nan waɗanda kai sallar idi da su bara, War haka yanzu ba sa nan duka, Allah subhanahu wataala ya musu wafati. To wannan zai sarar da gunyar ka ga cewar kai ko baka san yadda za a yi ta baɗi ba, ko da kai ko ba kai. Da haka ka tsaya ka ji faɗakarwa da take a cikin huɗuba. Yan uwa, ina wa muku nasiha da ni kaina, a riƙa tsaya a nutsu, mazanmu da matanmu da suka halarci sallar idi, a nutsu. Kowa daga an sallame sallah kowa ya zauna inda yake, musamman Allah ya taimaka ba a samu matsala na spika ba, kowa zai ji kuɗuban nan da faɗakarwa. Saboda haka ina ƙara nana ta faɗakar da mu kan cewa a riƙa haƙuri ana sauraron kuɗuban nan. Akwai fa'ida sosai, akwai wa'azantarwa sosai, akwai faɗakarwa sosai da zai amfani mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Sannan ana son ya faranta wa al'umma, musamman kuma mutum iyalansa. Duk sanda ka ji an ce ana son wani abu ga al'umma, to babban wannan ifi haƙƙi a kanka iyalanka. Ka tabbatar ka faranta musu, ka yi duk abin da zai faranta musu ta fuskar takaita musu aiki da wadata su da abincin da ba su saba ci ba, da wadata su da duk abubuwa da suke da buƙata ƙari akan yadda suka saba, su dai ji bambanci na wadata fiye da yadda suka saba, iyalanka baki ɗaya. Sannan haka al'umma gwargwadon hali, makwabta. Sannan ana so koda da kalmomi da mu'amala da sakin fuska duk ya zama kayo al'umma, ka wadata al'umma da irin wannan, ko da ba za ka iya wadata su da wani abu na abun hannunka ba. Sannan kuma ana taya juna murna cewa taqabbalallahu minna wa minka, taqabbalallahu minna wa minka, Allah ya karɓa mu, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ya maimaita mana da sauran addu'o'i irin wannan. Wannan shine nasiha akan abin da ya shafi sallar Idi. Muna fata Allah subhanahu wataala dan rahamarsa ya maimaita mana sallar Idi na shekaru da yawa cikin halin cikakken imani da biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzansa, ninkin ba ninkin ɗin irin yadda muke ciki yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.